Barka da zuwa Herwa Gana Movies. Domin sabon sabbin shirye-shiryenmu, comedies, movies da kuma fina-finanmu masu zuwa muku nan gaba. Ku danna mana subscribe a Herwa Gana Movies. Mun gode masoyanmu.
Radio Progress Gombe ke gabatar da Duniyar Al'ajabi. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa waɗansu iyaye sun kaɗu da yankan ragon da aka yi wa 'ya'yansu guda biyu. Wata kotu ta yanke wa wani makashin waɗansu mata guda biyu hukuncin kisa bayan hallaka waɗannan matan da adda. Za kuma ku jadda za a fafata a wata sabuwar gasa da za a fito da ita a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wacce gasa ce ta mari ta musamman da za a ƙirƙire ta domin gwarazan mazaje su fito a fafata da su. Waɗannan da masu tarin labarai na ta cikin shirin Duniya Al'ajabi don kun kasance da mu. Jama'a masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da haka, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Duniyar Al'ajabi. Shirin da bisa al'ada sake zagayawa lungu da sako na faɗin ƙasar nan har ma leƙa zuwa ƙasashen ƙetare domin zakulo muku labarai da rahotanni wannan sai an gama da rayuwar al'umma. Ban tausayi, ban dariya da kuma ban al'ajabi. Wannan shirin na zuwa muku daga nan kafar NT Progress Radio Gombe mai haɗa shashen takamta 97.3 zangon FM da ke nan birnin Gombe, arewa maso gabashin Najeriya, a nahiyar Afirka ta Yamma. Amina Sale ne zan kasance da ku tare da ni akwai masu rahoto za su tallafa min da rahotanni, sai ku kintsa ku gyara zama domin yanzu za mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in. To yau dai za mu yi kallabin shirin namu ne da gaito Maryam Usaini Aboki da za ta kawo mana rahoto na yadda wani magidanci mai 'ya'ya uku ya rasa ransa bayan wata hatsaniya ta barke tsakaninsa da matarsa, inda ya kwankwaɗi guba ya ce gara ya je can akan ya ci gaba da rayuwa a nan. Ga dai yadda wannan al'amari ya faru daga bakin Maryam Usaini Aboki.
Wani magidanci mai suna Vandu Waida mai shekaru 29 ya riga mu gidan gaskiya sakamakon gubar da ya sha. Lamarin ya faru ne a Mildu Central a karamar hukumar Madagali da ke jihar Adamawa a ranar Talatar da ta gabata. Vandu mai yara uku ya samu hayaniya ne tsakaninsa da matarsa wanda har ya koma gagarumin fada. Kamar yadda majiyar mace rawaito, wani ganau ya ce yayin faɗan Waida ya bayyana wa matarsa cewar ya gaji da ita da duniyar ma baki ɗaya, don haka ya gwammaci ya mutu ya barta da yaran. Bayan faɗan mutumin ya kasa jurewa, hakan ya sa ya sha guba, daga baya aka gan shi a ƙasa yana numfashi da ƙyar. An yi gaggawar wucewa da shi babban asibitin Mubi inda aka tabbatar da cewar gubar da ya sha ta lalata masa hanji. Kamar yadda majiyar mu ta rawaito, kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Suleiman Nguroje ya ce bai san komai akan lamarin ba, amma ya alkawarin bincike akan lamarin a ofishin 'yan sanda na Madagali. A wani labari kuwa, wani likita wanda ya buɗe wurin gwajin ƙwayoyin halitta na DNA a unguwarsa ya bayyana yadda wasu mutane suke barazanar halaka shi a shafinsa na dandalin sada zumunta sakamakon zargin zai zama ƙalubale ga aurensu. Kamar yadda majiyar mu ta rawaito, likitan mai suna Dr. Penkin ya bayyana cewar zai buɗe wurin gwajin NDA ɗin a jihar Lagos ne, kuma zai samar da rahusar kaso 75% a watan Oktoba. Mutane da dama sun yarda da cewar wannan rahusar za ta baiwa maza da yawa damar tabbatarwa idan su ne ma iyayen yaransu a hakika. Hakan ya kaɗa ruwan cikin jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Hussein Aboki, Progress Radio Gombe.
To dai masu iya magana ai suka ce in zaka faɗi ka faɗi gaskiya, ko mai taka jawo maka ka biya. Da fatan hukumomin tsaro za su baka kariya wajen ci gaba da ayyukanka domin tabbatar da gaskiyan al'amari. To bari mu je ga wani labari mai ban mamaki ne yadda aka sha drama a wajen liyafar aure yayin da ango ya yi watsi da amaryarsa don rawa da wata budurwa. Jama'a sun tofa albarkacin bakinsu yayin da wani bidiyo ya bayyana na wani bikin aure. A cikin bidiyon an fara Hango angon zaune tare da amaryarsa kafin ya share ta don yin rawa da wata budurwa da ta halarci bikin. Watakila abin da mijin ya yi ya bata mamaki, sai gashi ita ma amaryar ta fita yin rawa tare da wasu mazajen kafin ango ya dawo gare ta. Angon dai ya ba wa mutane mamaki da yawa kan abun da ya yi a fili a yayin da ya taka rawa a liyafar aurensa. Angon da ba a bayyana ko wane ne ba ya bar matarsa inda suke zaune don yin rawa tare da wata tsaleliyar budurwa da ta halarci wannan gagarumin shagalin bikin da aka shirya. A cikin bidiyon da Linda Ikeja ta wallafa, an hango cewa abokan angon da sauran bakin sun jinjina wa angon saboda matakin da ya ɗauka yayin da amaryar ke kallo. Da take martani akan matakin da mijin ya ɗauka, sai ita ma amaryar ta fita filin rawa don yin rawa tare da sauran baƙi maza da ke wajen. A wannan lokaci ne angon ya daina rawa da wannan budurwar, sannan ya koma ga masoyiyar tasa. To sai dai mutane da dama a shafukan sada zumunta sun tofa albarkacin bakin su dangane da wannan abu da waɗannan amarya da angon suka yi, inda waɗansu suke yabawa, waɗansu kuma suke Allah wadai. Wannan kenan. To ai da man an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwacin mai akuya ya sai kura. To ga rahoton da Yazid Aliyu ya kawo mana akan yadda wani mahaifi ya yi ajalin ɗansa. Ko me ya zafi? Yazid, gare ka da wannan rahoto.
Wani mutum mai suna Zeweda ya lakaɗa wa ɗansa mai kimanin shekaru 2 duka, inda ya sanadiyar mutuwansa kuma ya zo ya gudu. Lamarin wanda ya faru ranar Lahadi 26 ga watan Satumba a kan titin Emerige a Yenagoa ya jawo Allah wadai daga makwabta da masu rajin kare haƙƙin ɗan Adam. An tattara cewa mahaifin da ake zargin daga jihar Delta ya yi wa yaron mai shekaru 2 bulala mai tsanani, sannan ya kai shi asibiti a kan hanyar Rootmore Hotel a Emerige bayan yaron sa ya suma, sai dai ya tsere bayan ma'aikatan lafiya da ke bakin aikinsu sun tabbatar masa da cewa yaron nan fa da ya kawo asibiti ya mutu. An kuma tattara cewa watakila mahaifiyar yaron ta yi watsi da yaron tare da mahaifinsa ne kuma ta gudu bayan ta haihu. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar na Bayelsa, SP Asinim Buswat, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce lamarin akwai sarƙaƙiya a cikinsa, kasancewar mahaifin ya tsere kuma ba a san inda yake ba. Ya ce ba a san kowane mutum ba ne kuma tun daga lokacin ya tsere, don haka ya dagula yanayin bincike, in ji rahoton da wata majiyar mu ta ruwaito. Tuni lauyoyin matar da waɗanda ke da hannu a yaƙin da ake yi da cin zarafin jinsi a jihar na Bayelsa sun nuna fushinsu kan lamarin. Shugaban gidauniyar doka ta Du, Barista Stanley Churchley Amekumo, ya ce mai gidan da mahaifin ke zaune ya kira gidauniyar don sanar da su game da barnar da ta faru, inda ya yi ikirarin cewa mahaifin na azabtar da yaronsa ɗan kimanin shekara 2 kafin ma ya kai ga halaka shi. Coordinator jihar na gidauniyar Du, Barista Comfort Itoru, ta ce an kai rahoton lamarin ga ofishin 'yan sanda na Akempa kuma mahaifin nasa ya tsere. Ƙarshen rahoton kenan. Yazid Aliyu Dangwari, Progress Radio Gombe, Nigeria.
To ai da masu iya magana sun ce wai dan haƙƙin da ka rena shi ke dawowa ya tsole ma ido, kuma kar ka rena allura domin ita ma ƙarfe ce. Da fata kan zai zamo izina ga sauran ɗaukacin iyaye wajen sanin wani irin mataki za a riƙa ɗauka domin kada a garin gyaran gira a rasa ido. Allah kyauta. A nan kuwa wata gimbiya ce ta yi watsi da dukkan jin daɗin gidan sarauta ta auri wani talaka gama gari. Wannan na zuwa ne bayan haɗuwarsu a shekara ta 2012 a makaranta, lamarin mai ban sha'awan. Jama'a sun yi martani kan soyayyar. Al Jazeera ne ta rawaito cewa an ɗaura auren gimbiya Mako ta ƙasar Japan da wani talaka mai suna Kei Komuro a watan Oktoban nan. A baya kaɗan an lura cewa ma'auratan sun yi ta yawo a kafafen yanar gizo kwanaki da suka gabata bayan dangantakarsu ta zama sananniya ga jama'a. Ta bar sarauta saboda talaka domin ta auri mutumin da kowa ya san gama gari ne kuma talaka. Gimbiyar za ta bada matsayin sarautarta da gadonta da ya kai biliyoyin kuɗaɗe. A wani faifan bidiyo da Al Jazeera ta yada, ma'auratan sun haɗu da juna ne a shekara ta 2012. An ce Komuro wanda lauya ne da ake fafatawa da shi a ƙasar Amurka. Tun farko dai an soke shirin ma'auratan na yin aure a shekara ta 2018 bayan rahotanni da aka samu sun ce dangin angon na fuskantar matsalar kuɗi. Ko da yake a ƙasar Japan ana tuɓe mace daga sarauta lokacin da ta buƙaci auren talaka, hakan bai shafi maza ba. Rashin samun isassun maza a cikin iyali yana haifar da rikici mai gurbin su. To wannan rahoto kenan na yadda wannan 'yar gidan sarauta ta sadaukar da mukaminta akan cewar gara ta bi Soyayya ta auri wanda take so, domin a cewarta soyayya ta fi kuɗi kuma ta fi mulki. To ga Abdulaziz Abdullahi zai kawo mana rahoto ne yadda aka yanke wa wani mutum hukuncin kisa bayan da kotu ta kama shi dumu-dumu da aikata kisan kai da adda akan wasu mata biyu. Ga dai cikakken rahoton daga bakin Abdulaziz.
A ranar Laraba ne babbar kotun Lokoja ta jihar Kogi ta yankewa Ɗanladi Ikado hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta kama shi da laifin kashe wasu mata biyu da adda. Alkalin kotun Justice Nicodemus ya ce ya yanke wannan hukunci ne bayan shaidan da Rakiya Rilwan, wacce abin ya faru a idonta, ta bada a kotun. Lauyan da ya shigar da karar, Inedu Ofaluwa, ya ce Ikado da yake zama a karamar hukumar Odogomu Ankpa ya kashe waɗannan mata ranar 6 ga watan Yuni shekarar 2020. Ofaluwa ya ce a wannan rana Ikado ya afkawa matan su uku, Rabi'atu Yusufu, Jamila Yakubu da Rakiyar Luwano, a hanyar zuwa gona a ƙauyen Oko Ojuwa Ogaji. Ya ce Ikado ya sare Rabi'atu Yusufu da Jamila Yakubu a kai da ƙirji da adda. Ga duka alamu Ikado ya kai wa waɗannan mata hari domin ya kashe su, ganin cewa ya farwa matan da adda da ya ji musu mummunan raunuka a jikinsu. Bayan ya kashe matan, Ikado ya gudu, amma jami'an tsaro sun kamo shi daga baya. Ofaluwa ya gabatar da shaidu uku da addar da Ikado ya yi amfani da shi wajen kashe matan. Sai da Ikado ya karyata haka, yana mai cewa a lokacin da hakan ya faru yana gida yana aikin gyarar kwakwa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulaziz Abdullahi, Progress Radio Gombe, Nigeria.
To ai daman masu iya magana suka ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan tafka, kuma dama in zaka gina ramin gunta ka gina ta daidai girman ka, in kai wasa sai ka dawo ciki ka afka. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani. To anan kuwa wani mutum ne zai shafe zama a gidan ɗan kande na tsawon shekaru 10 ta dalilin satar ɗan abokinsa da aikata ya liƙa masa. Bincike ne aka yi aka gano sauran kuɗin da abokinsa ya sato ya kawo ɗakinsa, wanda ya sa aka garkame shi. Rahoto ya bayyana yadda lamarin ya faru ta wata hira da aka yi da shi a gidan wani talabijin. Shi dai matashin ɗan ƙasar Ghana da aka fi sani da Kofo Sarfo ya ba da labarin wani abin baƙin ciki da ya faru da shi kuma ya tilasta masa yin shekaru 10 masu kyau na rayuwarsa a gidan yari. A cikin hirar da ya yi da gidan talabijin na SBTV Afirka, mutumin ya bayyana cewa yana can yana zaune lafiya, wata na abokinsa ya kawo masa kuɗi na ƙasar masu darajar kuɗi naira 3,600, kwatankwacin naira 242,000, don ya ajiye masa a ɗakinsa saboda suke kashewa kaɗan kaɗan har su ƙare. Kofi bai sani ba cewa sato kuɗin ya yi daga hannun wani mutum, kuma tuni dama ya dukufa don nemo waɗanda suka masa ɓarnar domin ya kawo su ya mika su ga doka ta yi aikinta. A yawace yawacensa, ainihin wanda ya aikata laifin ya sami labarin cewa mutum yana ƙoƙarin kama shi kuma ya rufe shi kowa ya huta. Sai dai Kofi, wanda bai san abin da ke faruwa ba, an bayyana shi a matsayin babban aminin ɓarawon. Yayin bincike da nema a cikin ɗakinsa aka sami jakar ɓarawon da sauran kuɗin a ciki. Ana zuwa kotu aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran hali. To da fatan al'umma za a san da waɗanne irin mutane za a riƙa yin mu'amala, domin kada ka je ka ɗebo ruwan dafa kanka. Aka ce idan gemu ɗan uwanka ya kama da wuta to ka shafa wa naka ruwa, kuma gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. To anan kuwa su da Mustapha ne za ta kawo mana rahoto ne yadda aka kama wata mata da ta fille kan mijinta. Ko me ya zafi ta ɗauki wannan hukunci a hannun nata, Suda?
Rundunar 'yan sandan Ghana reshen yankin Gabas ta kama wata mata da ake zargi da filla kan mijinta bayan sun samu wani saɓani a tsakaninsu. 'Yan sandan Ghana sun tabbatar da kama matar mai shekaru 27. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan reshen jihar Gabas, DSP Ebenezer Tete, ya ce lamarin ya faru ne a wani ƙauye mai suna My God Villa T Global, kusa da wani ƙauye manoma da ke gundumar Fantekwa a jihar Gabas. Lokacin da yake bayani a tashar rediyo ta Star FM, DSP Ebenezer ya ce ana zargin matar mai suna Rachel Tete da datse kan mijinta Late Daniel mai shekaru 35 bayan wata gardama da ta shiga tsakaninsu. Ya ce bayan sun sami labarin al'amarin ne a ranar Lahadi suka tura jami'ansu don gudanar da bincike. Ya ce sun tarar da gawar a gefe babu kai, mamacin yana sanye da wando ruwan toka da farar riga, ya yi rubda ciki jina-jina kan hanyar wata gona. DSP Ebenezer Tete ya ce Sun kama matar yayin da aka ajiye gawar mijin a wurin ajiye gawarwaki don tabbatar da sanadiyar mutuwarsa. 'Yan sanda sun ce ana zargin matar ta yi amfani ne da adda, inda yanzu take hannun 'yan sanda har sai an kammala bincike. Babu dai wani cikakken bayani game da al'amarin, musamman game da saɓani da ke tsakanin ma'auratan da ya yi sanadiyar mutuwar mijin. 'Yan sandan Ghana kuma ba su bayyana cewar matar ta amsa laifin da ake zarginta da shi ba. Ƙarshen rahoton kenan, Suda Mustapha, Progress Radio Gombe.
To ai da masu iya magana suka ce wai duk faɗin gona akwai kunyan ƙarshe. Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. A nan kuwa iyaye ne suka kaɗu bayan da suka samu gawar ɗansu karo na biyu da aka jefar. A ranar Alhamis, iyayen wani yaro da ke unguwar Tudun Fera ta arewacin Jos a jihar Plateau sun tsinci kansu cikin wani yanayi na jimami na rashin ɗansu, lamarin da ya ɗaga hankalinsu da na makota. Ɗan shekara 7 da rabi a duniya kuma ɗan aji ɗaya ne a makarantar firamare mai suna Abdul Ahad Nasir Baffa, an yi masa ganin ƙarshe a wannan rana ta Alhamis bayan ya dawo daga makaranta lokacin da aka aike shi da misalin ƙarfe 2 na rana. Ganin irin yanayin da ake ciki na satar mutane da neman kuɗin fansa yasa iyayen Abdul Ahad suka bazama neman sa. Sai dai a wannan rana da aka fita neman sa gami da binciken wurare da ya dace a duba, ba a yi dacen ganinsa ba. Kwatsam washe gari Juma'a da safe a unguwar Rogo, bayan tsagaita saukar ruwan sama mai ƙarfi da aka yi, sai aka tsinci gawarsa an yi masa yankan rago, wanda ke tabbatar da cewa wasu miyagu ne suka yi masa wannan mummunan aiki. Wata majiya daga dangin Abdulahad ta tabbatar da cewa ba wannan ba ne karo na farko da hakan ta faru akan 'ya'yansu ba. Suka ce hakan ta taɓa faruwa a shekarar da ta gabata, inda aka tsinci gawar wani yaron su a irin wannan yanayi. Ana zargin an jefar da gawar Abdulahad ne a unguwar ta magudanar ruwa, inda ruwa ya ɗauke shi zuwa rafin unguwar Rogo. A cewar majiyar, har yanzu ana ci gaba da bincike domin gano ran da suka aikata wannan ta'addanci. Da aka tambayi wata 'yar uwarsa ko 'yan sanda na da masaniyar abin da ya faru, sai ta ce lokacin da abin ya faru bai fi awa 2 da batansa ba. Aka kai rahoto ofishin 'yan sanda, ba su ɗauki kowane mataki ba, sai bayan da aka ga gawar sannan suka zo suka ɗauki gawar su za su kai ta asibiti, sannan suke tambayar shin ko akwai wani wanda suke zargi. Aka gaya musu babu wanda ake zargi. Suka ce shi kenan, za su zo gidan domin su ci gaba da gudanar da bincike. Majiyarmu ta yi ƙoƙari domin jin ta bakin 'yan sanda kan lamarin, abun bai yiwu ba, amma suna ci gaba da bibiyar lamarin. Da zarar majiyarmu sun samu, za mu ci gaba da kawo muku yadda al'amarin ke wakana. To ga Yusuf Muhammad Aminu zai kawo mana rahoto akan yadda za a fara wata gasa ta musamman ta mare-mare. Wannan gasa dai ta ɗau hankalin ƙasashe da dama na duniya, musamman ƙasashen Turai da ma yankin Amurka, har ma da yankin Rasha, inda ake gudanar da wannan zazzafar gasa mai cike da banƙaye. A nan ƙasa ta Najeriya ma nesa ta zo kusa. Ga rahoton da Yusuf Muhammad ya haɗa mana akan wannan al'amari.
Masu shirya wata sabuwar gasa da za a fara karo na farko a Najeriya sun ce za a fara gasar mare-mare cikin watan Oktoba a Najeriya. Babban daraktan kamfanin tsara wasanni na TKK Sport, Abdulrahman Orasanye, shine ya bayyana hakan a ranar Juma'a a Lagos. Ya ce ba a dai sanar da ranar da za a fara ba, amma dai cikin watan Oktoba za a fara gasar, kuma a cikin Disamba za a yi wasannin ƙarshe na cin kofin. Orasanya ya ce an kirkiro wannan wasan dallamari a ƙasar Rasha, amma ƙasar Amurka da ƙasashen Turai suka zamanantar da shi. A yanzu ana gudanar da wannan gasa a Rasha, Amurka, Birtaniya, Poland da Afirka ta Kudu. Za a tsara gasar mataki-mataki. Akwai matakin ramammu, tsaka-tsakiya, ƙarti, sai kuma na jibga-jibgan ƙarti. A ka'ida ba za a kantsama wa abokin gasa mari a ido ba, kuma ba za a mari mutum a muƙamuƙi ba ko a kan kunne, kumatu kaɗai za a riƙa fallawa mari da tafin hannu. Ana yin galaba ne idan an gaura wa mutum mari ya kife ƙasa, ya nuna an fi ƙarfinsa. Idan gwanaye biyu suka nuna dauriya da jarunta kuwa, to alƙalin wasa ne zai yanke hukunci. Za a horas da 'yan takarar gasar da alƙalai kafin lokacin fara gasar. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Muhammad Aminu, Progress Radio Gombe a Najeriya.
To mu dai nan sai dai mu ce wai can ga su ga dabelbela ta shi kaddare, ai dai wai mu gani in tusa za ta hura wuta.
Masu sauraro, duka duka ya lokacin ka fatanin labarai da rahoton da muke ɗauke da su kenan ta cikin shirin Duniyar Ajabi na wannan lokaci. Da fatan shirin ya ilmantar, ya faɗakar, ya ƙayatar, ya kuma zanto hannunka mai sanda wajen gujewa da ƙauracewa aikata munanan ayyuka. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan Radio Progress Gombe da shashen ta kamita 97.3 zango FM ta ba da dama don kawo muku wannan shirin, ne shirin muku shirin na gabatar nake ce da ku mu kasance da ku a shiri na gaba. Na bar ku lafiya. Radio Progress Gombe ke.